Shekarun 1920, wato daga 1920 daidai zuwa 1929, shekaru ne da 'yan Najeriya suka fara yunƙurin ƙwato haƙƙinsu daga hannun Turawan mulkin mallaka. Su kuma Turawa suka riƙa ƙoƙarin shawo kansu ta hanyar samar da kayayyakin more rayuwa irin su wutar lantarki, ruwan famfo, rediyo har ma da jirgin sama. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a Najeriya daga shekarar 1920 daidai zuwa 1929 daga nan Tarihi TV tare da ni Maude Rabi'u Gwadabe. Yanzu zan fara da shekarar 1920, shekarar da aka kafa ƙungiyar neman 'yancin ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasar gado Najeriya.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1920. A ranar 17 ga Janairu, mawallafi kuma editan jaridar The Times of Nigeria, James Bright Davis ya rasu. Marigayin ya fara wallafa jaridar Nigerian Times ne a shekarar 1910 tare da barista Safara Williams, wanda shine ɗan Najeriya na farko da ya zama lauya. James Bright Davis ya taka rawa wurin buɗe jaridu a Saliyo da Gold Coast, wato Ghana a yanzu, da kuma Najeriya. Bayan da gwamnatin mulkin mallaka ta haɗe Najeriya ta kudu da Najeriya ta arewa ne a shekarar 1914, sai mawallafan Nigerian Times suka sauya mata suna zuwa The Times of Nigeria. A cikin watan Fabrairun 1916 aka tuhumi James Bright Davis da laifin wallafa rubutun da ya keta alfarmar gwamnati, don haka aka ci shi tarar fan 100. Shekarar 1917 ma aka sake tuhumarsa da wannan laifi, a wannan karon ne aka ɗaure shi watanni 6 a kurkuku ba tare da zaɓin tara ba. A lokacin yana da shekaru 68 a duniya. To a cikin watan Fabrairu, ɗaya daga cikin jagororin musulmin Legas, Mustapha Adamu Animashaun, ya saye jaridar. Daga nan ya ci gaba da amfani da ita wurin farfagandar adawa da gwamnati. Kasancewar yana cikin tsagin Jama'at, wato musulmi masu hamayya da Lemonu Buraimoh, babban limamin masallacin Legas. Dama dai tun a shekarar 1913 ya buɗe shagon sayayyar da littattafan Islama. A shekarar 1914 kuma ya fara ɗab'in littattafan Larabci da kuma wata kalanda da ke amfani da ilimin taurari wurin hasashen abubuwan da za su faru a shekarar, musamman a fannin yanayi, cututtuka da kuma manyan abubuwan da za su iya faruwa. A cikin watan Maris kuma kwamitin gyaran albashin ma'aikatan gwamnati na Carr Cameron, wanda aka kafa a shekarar 1919, ya miƙa ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka Alfred Milner rahotonsa. Wannan rahoto na biyu ya ba da shawarar ƙara kaso 30 cikin 100 ga waɗanda albashinsu yake ƙasa da fan 152. Waɗanda albashinsu ke tsakanin fan 152 zuwa fan 210 kuma ƙarin kaso 25 cikin 100. Waɗanda kuma suka ɗara fan 210 ƙarin kaso 20 cikin 100 na albashinsu. A lokacin ne kuma Gwamna Clifford ya roƙi ministan ya amince da ƙarin kaso 3 cikin 100 ga duk baƙaƙen fatan da ke aikin gwamnati kafin a cimma matsaya kan shawarar kwamitin. Shi ma ministan ya amince, har ya ce na yarda cewa Babu wani ɗan ƙasa da ke aikin akawu da zai iya rayuwa kan albashin da yake karɓa a yanzu. Don haka za mu gaggauta sama musu sassauci. Rahoton ya kuma ba da shawara a ƙirƙiri wani matakin aiki na tsaka-tsaki ga baƙaƙen fata da suke aikin Turawa. Irin wannan tsarin dama tuni ana amfani da shi a ɓangaren aikin likita. Su Turawan da suke matakin aiki na mataimakin sakatare, albashinsu ya kama ne daga fan 450 a shekara. Don haka, rahoton ya buƙaci a baiwa baƙaƙen fata irin wannan aikin, amma bisa albashin fan 325. Haka kuma Gwamna Clifford ya amince a musanya kalmar native da ake kiran ma'aikata baƙar fata zuwa African, saboda ma'aikatan na kallon kalmar a matsayin ƙasƙanci. Sai dai a cikin watan Satumba, lokacin da ministan ya turo saƙon amincewa da shawarar ƙarin albashin da kwamitin ya gabatar, wakilan ƙungiyar ƙwadago ta Nigerian Civil Servants Union (NCSU) sun bayyana rashin amincewarsu saboda ƙarin ya yi kaɗan sakamakon tashin farashin kayan masarufi. Gwamna Clifford kuma ya amince da matsayar ƙungiyar. Ya ce idan aka yi la'akari da cewa ma'aikata Turawa an yi musu ƙarin daga kaso 60 cikin 100 zuwa 100 cikin 100, za a ga cewa ƙarin da aka amince a yi wa baƙaƙen fata ya yi kaɗan. Ya kuma amince da zargin da shugabannin ƙwadagon suke cewa kwamitin Carr Cameron bai tuntuɓe su ba kafin zartar da hukunci. Hakan ta sa Gwamna Clifford ya naɗa kwamitin Rice don ya sake nazari kan buƙatun 'yan ƙwadagon. Sabon kwamitin ya saurari wakilan ƙwadago kuma ya duba farashin kayan masarufi. Daga nan kwamitin Rice ya miƙa rahotonsa, wanda gundarin daftarin sai da ya cika akwatunan kai saƙo guda biyu, sannan kuma da rataye 99. Rahoton ya buƙaci a yi wa baƙaƙen fata ƙarin albashi mai tsoka. Ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin ku ji matakin da gwamnatin ta ɗauka. A cikin watan Maris, 'yan boko a ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka suka gudanar da wani taro a Accra, babban birnin ƙasar Gold Coast, wato Ghana a yanzu, mai suna National Congress of British West Africa (NCWA). Manufar taron ita ce samar da ingantaccen wakilci ga al'ummomin yankin a sha'anin mulkinsu. Wani fitaccen lauya kuma ɗan siyasa ɗan ƙasar Gold Coast, Joseph Ephraim Casely Hayford, shi ne ya jagoranci taron. Wakilan da suka halarci taron sun haɗa da shida daga Najeriya, uku daga Saliyo, ɗaya daga Gambia da kuma 42 daga Gold Coast. Haka kuma wasu daga cikin jami'an gwamnatin Gold Coast da ma Turawa da ba ma'aikatan gwamnati ba duk sun halarta. Taron dai an kwashe makonni 3 ana gudanar da shi. A ƙarshensa kuma aka cimma matsaya kamar haka. Ta ɗaya, ya kamata rabin 'yan majalisun dokoki da kowace daga cikin ƙasashe huɗun da Birtaniya ke mulka a yammacin Afirka su zama baƙaƙen fata, zaɓaɓɓu ba naɗaɗɗu ba, kuma akwai buƙatar a samar da wata majalisa mai kula da sha'anin kuɗi wacce ta ƙunshi duk 'yan majalisar dokokin ƙasar da kuma ƙarin mutane shida zaɓaɓɓu. Ta biyu, a samar da majalisar zartarwa a kowane babban birni da ke cikin ƙasashen huɗu, wacce mafi yawan wakilanta za su kasance zaɓaɓɓu ne. Ta uku, a daina nuna baƙaƙen fata bambanci a tsarin aikin gwamnati. Ta huɗu, a raba tsakanin ɓangaren gudanarwa da na shari'a, kuma ƙwararrun masana shari'a ne kurum za a naɗa a matsayin alƙalai. Ta biyar, a samar da kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka a yammacin Afirka. Ta shida, a soke dokoki marasa daɗi da suka shafi ikon mallakar fili ko kuma a yi musu kwaskwarima. Ta bakwai, a samar da jami'ar Afirka ta Yamma, sannan a ɓullo da dokar ilimi dole a ƙasashen huɗu. Ta takwas, a taƙaita shigowar 'yan ƙasashen waje, sannan kuma a kori bara gurbin ƙwarori. Ta tara, duk wani yunƙuri da za a yi na raba kowacce daga cikin ƙasashen to sai da shawarar 'yan ƙasar tukuna. Ta goma, a samar da ƙungiyar taimakon juna ta British West African Cooperative Association, wacce za ta haɓaka harkar ƙungiyoyin cooperative a cikin ƙasashen. Ta 11, a kafa gidan jaridar ƙasashen huɗu wanda zai riƙa wallafa jarida mai suna British West African National Review. Ta 12, duk dokar da ta tauye 'yancin 'yan jarida a soke ta. A ƙarshen taron kuma sai suka amince da kafa ƙungiya ta dindindin mai suna National Congress of British West Africa. Wannan ƙungiya tana da headquarter a Sekondi, gidan Casely Hayford, da kuma rassa a kowace daga cikin ƙasashe huɗun da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka.
Haka kuma taron ya zartar da cewa kowace daga cikin ƙasashen huɗu ta ba da wakilcin mutane biyu da za a tura London domin neman shawarwari kan hanyoyin da za a bi wurin cimma manufofin ƙungiyar. Daga Gold Coast an tura shugaban ƙungiya Hutton Mills da mataimakinsa Casely Hayford, sai kuma ma'aji H. Van Heyn. Daga Najeriya, shugabannin ƙungiyar a Lagos sun yi ta samun saɓani kan wakilan da za su tura. Daga ƙarshe dai suka wakilta Chief Amadu Tijjani Oluwa da lauyansa Egerton Shyngle, wanda dama suna London ɗaukaka ƙara kan shari'ar filinsa da aka ƙwace a Apapa. Saliyo ta ba da Dr. H.C. Bankole Bright, sakataren reshen London na NCWA, da kuma wani ɗan kasuwa F.W. Dove. Gambia kuma ta tura E.F. Small da H.M. Jones. Zuwa Satumba baki ɗaya wakilan suka hallara a London. Suka tattauna da ƙungiyoyi da 'yan siyasa da kuma fitattun mutane masu kishin Afirka a birnin London. Daga nan ne kuma suka miƙa takardun kokensu zuwa ga Sarkin Ingila ta hannun ma'aikatar kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka. Sun kuma buƙaci ganawa da Firaministan Birtaniya Lloyd George, amma ƙememe ya ƙi yarda. Ya ce duk wani ƙorafi da suke da shi kan yadda ake tafiyar da mulkin ƙasashensu sai dai su miƙa gwamnoninsu, su kuma su miƙa ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka. A nata ɓangaren, ma'aikatar kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka ta ɗauki lokaci mai tsawo tana nazari kan buƙatun kafin ta miƙa Sarkin Ingila a ranar 30 ga Oktoba. Dalili kuwa shine sai da ta aike wa gwamnonin ƙasashen huɗu kwafin takardar buƙatun ta kuma jira sharhinsu game da haka. Ma'aikatar dai ta nuna kokwanto kan sahihancin da'awar NCWA cewa tana wakiltar al'ummomin yankunan, sannan kuma ta shawarci Sarkin Ingila kar ya amince da buƙatun ƙungiyar game da batutuwan da suka danganci sauye-sauyen tsarin majalisun dokoki da na ɓangaren shari'a. Ragowar batutuwan kuma ta ce sai ta ji ta bakin gwamnonin ƙasashen. To tun kafin ma'aikatar ta ɗau wannan matakin dai, gwamnan Gold Coast Sir Gordon Guggisberg ya aike wa ma'aikatar saƙon cewa NCBWA ba da yawun al'ummar yankin take magana ba, kuma buƙatunta na bayar da mulkin kai zai karya lagon ci gaban da ake samu a ƙasar. Gwamnan ya kuma soki lamarin duk wata tattaunawa kai tsaye tsakanin ma'aikatar da wakilan ƙungiyar da suka je London ba tare da jin ta bakin gwamnatocin ƙasashensu ba. Ba a jima ba kuma sai ga saƙon tangaraho daga gwamnan Najeriya Sir Hugh Clifford yana Allah wadai da ƙungiyar bisa irin hujjojin Guggisberg. Daga bisani Clifford ya jaddada wannan matsayar a bainar al'umma a jawabin da ya gabatar a zaman majalisar Nigerian Council na ranar 29 ga Disamba. A jawabin ne ya tuhumi yadda za a iya samun kishin ƙasar Najeriya ko kuma yammacin Afirka baki ɗaya. Dangane da Najeriya, ya kafa hujja da bambance-bambancen jinsi, ƙabila, siyasa, al'ada da addini, yayin da yammacin Afirka kuma ya nuna yadda ƙasashen huɗu suke a warwatse ba tare da haɗa iyaka da juna ba da kuma rashin wadatar hanyoyin sadarwa tsakaninsu. Shi ma gwamnan Gambia Armitage ya tofa albarkacin bakinsa bisa wannan tafarki. Sakamakon waɗannan ra'ayoyin da gwamnonin suka aika, Viscount Milner, minista mai kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka, ya miƙa rahotonsa ga Sarkin Ingila. A ciki ya jawo hankalin sarkin cewa waɗanda ya kamata su sani, wato gwamnoni, sun tabbatar masa da cewa wannan ƙungiya ba da yawun al'ummar ƙasashen take magana ba, kuma buƙatun ƙungiyar za su jawo koma baya ga al'ummomin ƙasashensu. Don haka ya shawarci sarki cewa lokaci bai yi ba da za a amince da buƙatun da suka shafi tsarin majalisun dokoki da kuma ɓangaren shari'a. Ku biyo mu cikin shirin Najeriya a shekarar 1921 domin jin ko sarkin ya amince da shawarar ko kuma a'a. To daga batun 'yan boko da suka tafi London sai kuma batun sarauta a ƙasar Zazzau. Domin a cikin watan Mayu shugaban Turawan Mishan na Zaria Dr. Walter Miller ya miƙa rahoton ƙorafi mai shafuka 18 game da yadda Sarkin Zazzau Aliyu Ɗan Sidi ke gudanar da mulkinsa zuwa ga gwamna Sir Hugh Clifford. Dr. Miller ya zargi sarkin da aikata manyan laifuffuka 20, ciki har da kisan kai. A cewarsa, wai sarkin ya sa an zane wasu mutane da suka ƙi masa aiki a gandun rakensa, sannan ya ajiye su a kurkuku har suka mutu saboda tsananin yunwa. Don haka, gwamnan ya umarci mataimakinsa mai kula da lardunan Arewa ya kira sarkin zuwa Kaduna domin ya gargaɗe shi.
Amma da sarkin Zazzau ya isa Kaduna, bai amsa ko ɗaya daga cikin laifuffukan da ake tuhumarsa ba. Maimakon haka sai ya ja kunnen Turawan cewa in dai suna son a zauna lafiya a Zaria, to fa sai sun kori Dr. Miller da ragowar 'yan mishan daga birnin. Bayan da ya koma Zaria daga Kaduna kuma, sai ya mayar da magatakarda kan sarautarsa bayan da Rasdan ya sauke shi. Daga nan gwamna Clifford ya ba da umarnin a tsare sarkin a Kaduna saboda wakilin da ya turo daga Legas, Selwyn Greer, ya samu damar gudanar da bincike. Ai kuwa tun da labari ya watsu a Zaria cewa an tsare sarki a Kaduna, sai maƙiyansa da masu neman sarauta suka shiga kai suka wurin Turawa. Ku biyo mu cikin shirinmu mai zuwa domin jin yadda ta kaya. To daga Zaria sai mu nausa Abeokuta, da ranar 28 ga watan Mayu, Alake na Egbaland, Oba Gbadebo na ɗaya ya rasu bayan shekaru 22 akan gadon sarautar Abeokuta. Wannan dai shine basaraken farko a tarihin Najeriya da ya ziyarci ƙasar Ingila, kuma shine Alake na farko da ya shiga addinin Kirista. Sai a ranar 27 ga Satumba aka naɗa Oba Ladapo Ademola na biyu ya zama magajinsa. A cikin watan Yuli kuma wakilan kwamitin cutar shawara na Majalisar Lafiya ta Duniya ƙarƙashin gidauniyar Rockefeller suka iso Najeriya. Janar R.E. Noble na rundunar sojan Amurka shi ya jagoranci kwamitin. Sauran wakilan sun haɗa da Dr. Guterres da wasu fitattun masana kimiyya. Bayan zuwansu ne aka haɗa su da Dr. A.E. Horn, ɗaya daga cikin likitocin da ke aiki a Najeriya, domin ya taya su gudanar da ayyukansu. Haka kuma an ba su damar amfani da ɗakunan gwaje-gwaje na cibiyar binciken harkokin lafiya da ke Yaba. Babban abin da ya kawo wannan kwamiti shine bincike kan batun cutar shawara a yammacin Afirka, sannan su tantance ko za a gano wata halitta mai suna Leptospira icteroides a tare da masu ɗauke da cutar a yammacin Afirka, ko kuma ɓerayen da ke yaɗa cutar za a samu ƙwayar halittar Leptospira icterohaemorrhagiae. Amma da yake lokacin da 'yan kwamitin suka zo Najeriya ba a samu masu ɗauke da cutar ba, sai ba su samu sun gudanar da aikinsu na farko ba, kuma ɓerayen da suka bincika ba su samu ko ɗaya da ƙwayar halittar ba. Duk da haka sun yi nasarar gudanar da ayyukan sharar fagen bincike, musamman abin da ya shafi ɗura sauro ƙwayoyin halittar Stegomyia fasciata. Amma dai kwamitin ya amince zai sake komowa yammacin Afirka a nan gaba, kuma Dr. Guterres, wanda ke da ɗimbin ilimi kan wannan cutar, na daga cikin wakilan da za a dawo da su. A ranar 8 ga Disamba, gwamnan mulkin mallakar Najeriya Sir Hugh Clifford ya yanke hulɗa a hukumance da sarkin Legas Eleko Eshubayi, sannan ya janye masa tallafin fan 25 da ake bashi duk wata. Wannan hukunci dai laifin Herbert Macaulay ne ya ja masa. Wato a cikin watan Yuni ne Herbert Macaulay, wanda ya raba Chief Amodu Tijjani Oluwa zuwa London domin ɗaukaka ƙara kan batun filinsa da gwamnati ta ƙwace a Apapa, ya yi hirar da jaridar Daily Mail. Daga nan jaridar Africa World ta ruwaito hirar, amma sai ta yi sauye-sauye. Jaridar ta rawaito Macaulay na cewa ɗaukacin 'yan Najeriya miliyan 17 sun amince da Eleko Eshubayi a matsayin sarkinsu, kuma fan miliyan 5 kuɗin shigar da Najeriya ke samu a lokacin haƙƙinsa ne. Gwamna Clifford ya fusata da wannan labarin, kuma ya ce ya ɗauki lamarin da girma saboda Eleko Eshubayi ya baiwa Macaulay sandar girmansa ya tafi da ita London, don haka ko me ya faɗa da yawunsa. Amma gaskiyar magana shine tun shekarar 1900 daidai, lokacin da Eleko Eshubayi ya zama sarkin Lagos, lauya Christopher Safara Williams, wanda ya koyi bayan Adamaja, ya sa aka binne sandar girman sarautar Lagos a kabarin Adamaja, wanda ya mutu jim kaɗan bayan an naɗa Eleko. Shi kuma Macaulay sai sa aka tone kabarin, ya ɗauko sandar, ya sake rufe kabarin cikin dare, ya je ya fasa bangon gidansa, ya cusa sandar, sannan ya gine a ciki. Sai a shekarar 1919 da za su tafi London shari'ar Chief Oluwa, sai ya ciro ta, ya ba wani lauya mazaunin Accra ya tafi da ita can, shi kuma ya karɓa ya miƙa da ita London. Da haka da gwamnati ta tuhumi Eleko sai ce bai san maganar ba, amma duk yadda aka yi ƙauna ce ta sa Macaulay ya furta haka. A ranar 22 ga Nuwamba, Eleko Eshubayi ya tura wasiƙa zuwa ga dukkan jaridun da ake buga a Lagos, yana sanar da su cewa Ba da yawun Herbert Macaulay ya faɗi abin da ake zargin ya faɗa ba. Sai dai gwamna bai haƙura ba. Resident na Lagos Henry Carr ya nace sai Eleko ya sa mai shelarsa na gargajiya ya kewaye birnin Lagos kusfa-kusfa yana nisanta tsakaninsa da Herbert Macaulay. Da sarkin ya ga amincewa ne, gwamna ya yanke hulɗa da shi kuma ya janye masa tallafi. Nan take magoya bayan Eleko waɗanda ake wa laƙabin Ilu Kwamiti suka ɗora kansa harajin haɗa masa tallafin fan 35 duk wata a madadin fan 25 da gwamnati ta janye masa. Da haka shekarar 1920 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1921 za ku je da Sarkin Katsina Muhammad Dikko ya zama sarki na farko a arewacin Najeriya da ya ziyarci Ingila kuma ya aikin hajji.
Babba ƙasa Najeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya shekarar 1920? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1921.
Ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya. To. Babba ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya. To.